Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama mutane 53 da ake zargi da kisan mutane a jihohin Benue da Plateau. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya, NAFDAC, ta kama mutane shida tare da rufe shaguna da dama bisa zargin siyar da man sauya launin fata ba bisa ƙa'ida ba. Rahotanni daga jihar Zamfara sun tabbatar da cewar an hallaka yaran Bello Turji sama da 100 a wata musayar wuta tsakanin jami'an sa kai da 'yan bindiga. Tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya ce sun ɗauki sabuwar jam'iyya ne domin yin takara da nufin kayar da shugaba Bola Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau muna Talata, 28 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 24 ga watan Yuni shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu ko sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Babban sufetan 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya ce zuwa yanzu an kama mutane 53 da ake zargi da hannu a kashe-kashe da ya faru a jihohin Plateau da Benue. Sama da mutane 200 aka kashe a garin Yelewata da ke ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue. Sannan an kashe mutane 13 matafiya a jihar Plateau. A cewar sufetan 'yan sandan, an kama mutane 26 da ake zargi da kisan mutanen a jihar ta Benue, yayin da aka kama mutane 22 a jihar Plateau waɗanda ake zargi da hannu a kisan matafiya. Kayode ya bayyana haka yau a yayin taron manema labarai da ya gudana a Abuja. A cewarsa, mafi yawan mutanen da aka kama an kama su ne a ranar Lahadi. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ne ya bayar da umarnin gaggawa domin ganin an kama mutanen da suka aikata kisan a jihar Benue a ziyarar da ya kai ta jaje. Sannan ya umarci jami'an tsaron da su kama duk masu hannu a kisan matafiya na jihar Plateau. A cewar babban sufetan 'yan sandan na ƙasa, suna ci gaba da bincike akan waɗanda aka kama. Sannan kuma sun sha alwashin tabbatar da ci gaba da bayar da tsaro da kariya a sassa daban-daban na faɗin Najeriya. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya ce sun ɗauki sabuwar jam'iyya ne da nufin yin takara a ciki domin kayar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a babban zaɓen 2027 da ke tafe. A cewarsa, manufar hakan ita ce ƙwace shugabancin ƙasa daga hannun shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ya ƙara da cewa wato a tattaunawar da Arise TV ta yi da shi, ya ce sun miƙa sunan jam'iyyar ADA a hukumance ga hukumar zaɓe ta INEC domin yi mata rajista. Ya ce sun zauna tare da tsara yadda za su tunkari zaɓen, sannan suka cimma matsaya kan haɗakar da za su yi. Sannan ya zargi gwamnati da haddasa rikicin siyasa a jam'iyyun adawa, yana mai cewar shine dalilin da yasa suka ɗauki shawarar ɗaukar sabuwar jam'iyya. El-Rufa'i ya sake jaddadawa tare da wato ya sake jaddada da na sani na marawa shugaba Bola Ahmed Tinubu baya a zaɓen shekarar 2023. A cewarsa, ya jajirce tare da shigewa gaba wajen ganin shugaba Tinubu ya samu muƙami, sai dai daga baya aka wofantar da shi. Atiku Abubakar da Malam Nasir El-Rufai da wasu manyan 'yan siyasa ne suka ɗauki aniyar kayar da shugaba Bola Ahmed Tinubu a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. A cewar su, ba su gamsu da salon tafiyar da mulkin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ba. Babban mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu Ya ce talauci da yunwa ne ƙashin bayan rashin tsaro da ake fuskanta a Najeriya. Ribadu ya bayyana haka ne a taron ƙarawa juna sani kan tsaro da ya gudana a Abuja. Ya ce shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na aiki tuƙuru wajen ganin an toshe ƙofa da aka samu a ɓangaren harkokin noma. Ya ce babbar matsalar da ke rura rashin tsaro a Najeriya bai wuce yunwa da talauci ba. Amma a matakan da shugaba Tinubu ke ɗauka za a samu raguwar aikata laifuka. Ribadu, wanda daraktan harkokin tsaro Manjo Janar Fifi Mala ya wakilta a wajen taron, ya ce gwamnatin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu na farfaɗo da harkokin noma a Najeriya wanda zai sauya salon harkokin tsaro. Sannan ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro na aiki da dukkanin masu ruwa da tsaki da kuma dabaru domin ci gaba da samun nasarar magance matsalolin tsaro da Najeriya ke fuskanta. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku a labarai da shirye-shirye da muke kawo ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna a Najeriya NAFDAC ta kama mutane shida tare da rufe wasu shaguna da dama a kasuwar Sabon Gari da ke Kano. An kama mutanen da rufe shagunan sakamakon zargin siyar da man sauya launin fata ba bisa ƙa'ida ba. Mai sanya idanu a hukumar Kasim Ibrahim ne ya bayyana haka yau Talata yayin taron manema labarai. Ya ce an kai sumamen ne bayan samun ƙorafe-ƙorafe daga mutane kan shagunan da ke sayar da man. Haka kuma sun samu umarnin gudanar da aikin bayan samun umarni daga babbar daraktar hukumar ta ƙasa. A cewar sa, sun fara gudanar da binciken kan 'yan kasuwar da ake zargi da siyar da man sauya launin fatar da ba a amince da shi ba. Yayin sumamen da suka kai, sun ɗauki wasu daga cikin man da ake siyarwa domin zuwa a duba su a ɗakin gwaje-gwaje. A cewarsa, wannan na daga cikin aikinsu na ganin an kare al'umma daga amfani da duk wani abu da ka iya illata lafiyarsu. Sannan ya buƙaci mutane da su kai rahoton duk wani waje da ake siyar da irin wannan man ko wani abu da ka iya illata lafiya ko rayuwar al'umma. A nan kuma rundunar 'yan sanda a birnin tarayya Abuja ta sanar da daƙile wani yunƙuri na fashi da makami a birnin. Lamarin ya faru da ƙarfe 10:30 na daren jiya Litinin. Mai magana da yawun 'yan sanda a Abuja Josephine Adeh ce ta sanar da haka yau Talata. A cewar ta, 'yan sandan sun yi musayar wuta da 'yan fashi da makamin Haka kuma sun samu nasarar ƙwato wata mota ƙirar Toyota, sai dai wasu mutane uku sun samu rauni. Tuni waɗanda aka wato suka samu raunin aka kai su asibitin Sahad domin ba su kulawar gaggawa. Haka kuma 'yan fashin sun gudu bayan shan wuta daga jami'an. Kwamishinan 'yan sanda a Abuja ya buƙaci al'umma da su ci gaba da ba su bayanan sirri tare da sa ido, haka kuma suka buƙaci mutane su ci gaba da bin doka da oda domin kaucewa faɗawa komarsu. Daga jihar Zamfara kuwa, rahotanni na nuni da cewar sama da mutane 100 aka hallaka a ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar. An hallaka mutanen ne yayin arangama tsakanin yaran fitaccen mai garkuwar nan Bello Turji da 'yan sa kai na Borno a kusa da ƙauyen Cida da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar. Wani mazaunin garin mai suna Sa'idu Garba ya ce jami'an na sa kai na jihar Borno ne suka shiga wato sansanin Bello Turji da nufin kama shi a raye ko a mace. An shirya hakan bisa gudunmawar wani tubabben ɗan bindiga Bashari Meniyo. Tubabben ɗan bindigan ne dai ya jagoranci tawagar zuwa sansanin ba tare da sanar da jami'an tsaro ba. Bayan samun labarin da Turji ya yi ne kuma ya gayyato yaransa na wurare daban-daban da suka haura 1,000. An shafe fiye da sa'o'i 7 ana musayar wuta a tsakani. A yayin musayar wutar an hallaka sama da mutane 100 yara ga Bello Turji, inda daga bisani suka tsere. Sai dai an kashe tubabben ɗan bindigan da ya jagoranci tawagar kaiwa 'yan yaran Turjin hari. Harin da aka kai dai an shafe sa'o'i 7 ba tare da gudunmawar jami'an 'yan sanda ko soji ko sauran jami'ai na tsaron Najeriya ba. To da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran na wadare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sai ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa da fatan za mu kwana lafiya.